Bayan Naziru ya ajiye rawaninsa, ana hasashen Rarara ko Alan Waƙa za su iya rabauta da wannan rawani na sarkin waƙa nan ba da jimawa ba. Idan ba ku manta ba, a yau ne aka wayi gari da wata takarda wacce take ɗauke da sa hannun Naziru M. Ahmad, wacce take nuna cewar ya sauka daga muƙamin da Sarki Murabus wato Muhammadu Sanusi na biyu ya bashi. A sabida haka ne jama'a da yawa suke ta zargin cewa wannan rawani za a iya damƙa shi ga fitaccen mawaƙin nan na siyasa wato Rarara, ko kuma ɗan gaba-gaba a masarautar wato Aminu Alan Waƙa. Amma mutane da yawa suna ganin cewa babu ta yadda za a yi ma Alan ya rabauta da wannan rawani, kasancewarsa ɗan jam'iyyar adawa, kuma gashi kusan za a iya cewa shi ne na gaba-gaba a cikin mawaƙan da suke cikin wannan masarauta. Amma ba mu sani ba ko Alan zai iya dawowa gindin gwamnati domin rabauta da wannan rawani. Idan kwa ya gaza yin hakan, to tabbas babu wanda za a ba wannan rawani idan ba fitaccen mawaƙin siyasan nan Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara ba. A irin tataɓurzar da ke faruwa a jihar Kano sanadiyar tsige tsohon sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, har ya zuwa yanzu dai lamarin ya ƙi lafawa, yayin da wasu ke murna da samun dami a kala, wasu kuma sun koma gefe ne takaici ya dame su, duka sanadiyar tsige sarkin da gwamnatin jihar Kano ta yi a 'yan kwanakin da suka gabata. Wata takarda da muka samu tana ta faman kara kaina a shafukan sadarwa na zamani ta bayyana yadda Naziru Ahmad sarkin waƙar San Kano ya ajiye muƙaminsa da tsohon sarki Sunusi ya bashi. Takardar wacce aka rubuta ta a ranar 13 ga watan Maris ɗin nan ta yi bayani kamar haka. Naziru ya fara da Bismillahir Rahmanir Rahim. Na rubuta wannan takarda domin na sanar da hukuncin da na yanke na yin murabus daga mukamina na sarkin waƙar sarkin Kano, wanda zai fara daga yau 13 ga watan Maris na shekarar 2020. Ina godiya matuƙa akan wannan mukami da aka bani, ba wai iya ga masarautar Kano ba, ina godiya ga jihar baki ɗaya. Haka kuma ina godiya ga masarautar da irin damar da ta bani na yin aiki da ita tsawon shekara ɗaya da wani abu. Wannan wata dama ce da na samu da kuma zan ci gaba da cin ribarta har ƙarshen rayuwata. Ina fatan za ku yi na'am da wannan hukunci da godiya tawa. Na ku a koda yaushe, Alhaji Naziru Muhammad Ahmad. To muna jira dai mu ga wane zai rabota da wannan rawani cikin wannan mawaƙa guda biyu.